Shi yana mamakin ma mutumin da zai fahimci saƙon Qur'ani matuƙar bai san kimiyya ba.
Yana mamaki.
Eh, yana mamaki ma ka fahimci me Qur'ani idan baka iya science ba, baka san kimiyya ba. Yace wallahi ba ka fahimci Qur'ani ba sai ka san kimiyya.
Wato shi yana ganin a haɗa masu.
Eh, saboda ice gaba ɗaya kashi 86 na Alƙur'ani kimiyya ce. Science ne. Kashi 86 na Qur'ani kimiyya ce, science ne. Me science aka buɗe Rafa, Isra'ila ba ta da tsaro.
To.
Kamar nan a ce ɗakin ka ne, nan ga ƙofa da kake shigowa, sannan baya akwai wata ƙofa, kai kuma ba mallakin ka bace, kuma an buɗe za a shigo ɗakin ka. Haka Rafa take. Saboda haka dole a rufe don Isra'ila ta zauna lafiya. Amma idan aka buɗe, akwai 'yan Afirka, akwai Larabawa da 'yan Hamas da volunteers, 'yan rigima da militia za su shiga cikin Gaza su taimaki Larabawa, Palestine a yaƙi Isra'ila. A kai kuɗi, a kai magunguna, a kai abinci, a kai makamai. A Isra'ila ba ta da zaman lafiya idan aka buɗe Rafa. Saboda haka shi suke da tsauri akan Rafa. Duk shugaban da zai buɗe Rafa ba su bashi ba. To shine aka juya da gwamnatin shi a Mursi, Muhammad Mursi. Sai shi wannan Abdul Fattah al-Sisi ya zo. Shi ma yana zuwa sai ya rufe Rafa din. Sai ya rufe Rafa, shikenan abin da suke so kenan da. Sai ya rufe Rafa kuma ya ci gaba da containing, ma'ana matse 'yan Muslim Brotherhood da 'yan Hamas. Bayan da suka iya kenan. Bayan da suka iya kenan. To Egypt akwai tarihi, dan ba zan manta ba. Akwai wani professor a Faransa, Maurice Bucaille. Professor Maurice Bucaille. An taɓa bashi assignment, gwamnatin Faransa ta sashi a kan Fir'auna, gawa Fir'aunan Annabi Musa. Da ya je ya ɗauko ta a zo a yi bincike a kai. Da yake gwamnati da gwamnati ce, aka je aka ɗauko ta a glass a jirgi, aka taho da gawar har Paris. Aka zo aka zauna, aka yi ta bincike a kanta.
To me za a gano a kanta?
Ai ko an gano.
Me aka gano?
Yawwa. Wato akwai wani abu da 'yan history, 'yan tarihi suke, ana ce masa carbon dating. Wani ruwa ake ɗiga a wani lissafi, duk daɗewar gawa za a gano shekarunta.
In aka ɗiga mata
In aka ɗiga wannan abu, aka yi carbon dating, za a gano ta shekarun da ta yi. Da aka je aka yi carbon dating, sai aka gano Fir'auna ya rayu sama da shekara 3,900. 3,900. To, da bincike ya zafi akan gawa Fir'auna, sai Maurice Bucaille yake cewa to a'a, wai meye ma ya ja mutuwar wannan mutum? Me ya kashe Fir'auna? Me ya ja ma mutuwarsa? To dama team ɗin Kiristoci sun fi yawa, ya suka ce ai ya mutu a ruwa. A ruwa ya mutu? Eh. Yace to ya na ga gashi a kansa idan a ruwa ya mutu, ga kuma tsoka ta daskare a jikin ƙashinsa. Ai idan a ruwa ya mutu zai decomposing, zai ragargaje, gashin zai fita, tsokar ma za ta fita. Sai ya matsa bincike. Suka karanta man littafi daga Exodus, littafin fitowa, ma'ana fitowa Banu Isra'ila daga Misra, wanda suke ƙoƙarin su je Kan'ana. Ka gane? Wanda suka tsaya a nan har suka yi shekaru 40. To sai suka karanto ma waɗannan bayanan daga cikin littafi. Sai ce to ai a ruwa aka ce, bayan ruwan da wani abu da ya faru? Suka ce babu. Sai ce to shikenan, tunda wannan bincike ya koma da hannun littattafan addini, ina musulmi?
Daga ɓangaren sa a ci.
Aka kirawo imam na masallacin Paris. Ima tambaya ice me Ƙur'anin ku faɗa akan mutuwar Fir'auna? Sai ce ai Fir'auna ya mutu a ruwa, amma ga abin da Allah ya faɗa. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman halfaka aya wa inna kasiran minan nasi an ayatina lagafilun. A yau za mu tsantsane jikinka, ba za ka lalace ba, ba za ka riɓe ba, ba ka lalace ba, har sai ka zama aya ga 'yan baya. Ya ɗauko fassarar Ƙur'ani ta Faransanci ya bashi, Maurice Bucaille ya buɗe. A'a. Sai ce to yana da tambaya. Wai shi aka fara mummy, abinda na gaya ma ɗazu. A nan da gawa da wasu sinadarai, a nan ita da bandeji, a sa ta a cikin sarcophagus, akwatin dutse. Sai ce wai shi aka fara mummy a Misra?
Aka kira masa masana tarihi, sai suka ce ai mummy bai fi shekara 2500 ba da farawa a Misra. Abin da yake so ya ji shine Ƙur'ani ya ambaci magana Fir'auna, ko Fir'auna sun yi carbon dating shekara 3900.
Kuma wannan 2500.
2500. Ka kenan yana so ya gani idan mummy din zamanin da Fir'auna ya rayu ana mummy, to shikenan ya san ba mu'jiza. Amma idan har wato an yi wato jinin jikin Fir'auna ya tsantsane kafin a fara mummy, to Qur'ani ya faɗi mu'jiza kenan. Ai ana faɗa masa wannan cewa mummy bai fi shekara 2500 ba, kawai sai ya miƙe. Ka san abin da ya ce musu? Sai ya ce Muhammadu manzon Allah ne. Wallahi malam.
Ya tabbatar.
Ya tabbatar. Professor Maurice Bucaille sunansa, kyakkyawan Bafaranshi, 1979. So da aka sai rubuta wani littafi, La Quran a La Bible, Le Coran et la Science. Faransanci ne.
Eh, a gashi.
La Bible, Le Coran et la Science, ma'ana the Bible, the Quran and the Science. Sai rubuta littafi Ƙur'ani da Bible Da kuma kimiyya.
da kuma kimiyya.
Tunda shi masanin Bible ne, sai ya ɗauko mai Bible ya faɗa akan kimiyya, sai ya ɗauko abin da Ƙur'ani ya faɗa akan kimiyya, sai ya riƙa samun imani. Shi yayi wata magana ma wacce ni kaina na yarda da ita, cewa shi yana mamakin ma mutumin da zai fahimci saƙon Ƙur'ani matuƙar bai san kimiyya ba.
Yana mamaki.
Eh, yana mamaki ma ka fahimci me Qur'ani idan baka iya science ba, baka san kimiyya ba. Yace wallahi ba ka fahimci Qur'ani ba sai ka san kimiyya.
Wato shi yana ganin a haɗa masu.
Eh, saboda ice gaba ɗaya kashi 86 na Alƙur'ani kimiyya ce, science ne. Kashi 86 na Qur'ani kimiyya ce, science ne. Me science ne? Tadabbiri akan halitta, halittun sammai, ƙasai, dabbobi, ƙwari, ruwa, dutse, mutum, Dukkanin abubuwan da suka shafi halitta, tafakkuri a kansu shine kimiyya, shine science.